Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na wato Sidra, wanda muka yi shi akan matsaloli da ake samu na KYC a Sidra, wanda insha Allahu in dai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, in dai kana da matsala da KYC a Sidra, insha Allahu za ka samu mafita. Sannan kafin nan ina ƙara roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka ko wannan feji namu, ya daure mana subscribing, kuma a yi mana following, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. So akwai wato matsaloli da yawa da ake samu a wajen KYC na Sidra, wanda insha Allahu idan mutum ya tsaya ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe zai samu mafita kamar yadda na gaya muku. So wannan dai shine profile na Sidra, wanda in ka shigo naka za ka ga idan ba su maka wato verifying ba, za ka gan shi kamar haka, kamar yadda kuka ganawa. Idan kuma ka samu sun maka verifying a nan haka, za ka ga sun maka wannan ɗan ticking ɗin nan da suke yi, wani alamar ɗan good haka blue. So an riga an maka KYC, ba kai a wannan bidiyon. Idan kuma ba a yi maka ba, kana da matsala, sai ka taɓa nan gurin, wato nan gurin layi layin nan guda uku, shine wajen da za mu shiga wajen Sidra KYC port. So wannan na ƙasan za mu taɓa inda aka rubuta KYC port, gashi nan na taɓa shi kamar yadda kuke gani. Wannan ɗin nan. So in ka taɓa shi za ka ɗan jira shi zai tafi yana wato wannan gashi nan ya buɗe. So da ya kawo ka nan gurin, gashi nan inda aka rubuta view document ɗin nan. So nan mutum zai taɓa, musamman waɗanda ba su yi KYC ɗin gaba ɗaya ba. So in ma ka yi KYC ɗin, in ma dai baka yi ba, a nan za ka taɓa, za ka je ka ga wajen da za ka yi KYC ko kuma wajen da za ka ga KYC ɗin naka, wato status ɗinka. So idan baka yi ba, in ka taɓa zai kawo ka nan gurin da aka rubuta identity document ɗin nan. Za ku ga ga wani guri nan da aka rubuta wannan add new document. So idan baka tura KYC ɗinka ba, zai nuna maka nan gurin ne. So abubuwan da suke buƙata kafin mutum ya tura KYC ɗin za ku ga ga su nan a ƙasa, sai ka ɗan yi scrolling. Abu na farko sun ce why KYC. So dalilin da yasa ake yin KYC saboda su san da wa suke mu'amala, kamar da yadda sauran financial institutions suke KYC, to su ma haka ne. Sai kuma wato document type required, abin da suke buƙata, suna buƙatar wato ID card ɗinka ya zama wato na gwamnati ne ta baka. Sannan duk dai ga abubuwan nan ka karanta za ka gani. Sannan suna buƙatar idan za ka ɗau hoton ID card ɗin naka ya zama gurin da za ka ɗauka wato yana da haske sosai. So in dai mutum da ya karanta zai gani. So bayan ka riga ka karanta abubuwan da suke buƙata, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta add new document ɗin nan. So in ka taɓa shi zai kawo ka wato nan gurin, shine wannan shine feji na farko da ake cikewa, wanda za ku ga akwai abubuwa kamar haka duk ga su nan. So wannan su ne abin da mutum zai fara cikewa a farko. Za ka zaɓi type of ID card ɗinka, passport ne ko ID card ne ko wane ne, a nan za ka shiga ka zaɓa. Sai kuma sai ka sa nationality, ƙasar ka kenan. In ka shiga nan za ka ga sai ka sa ƙasar ka. Nan kuma wato language ɗin, yaren da yake a jikin ID card ɗin naka, Turanci ne, Faransanci ne, Jamusanci ne, sai ka zaɓa. Shi ma za ka ga yarurruka a nan gurin, sai ka zaɓa. A nan gurin kuma wato lambar da take a jikin ID card ɗin naka sai ka sa ta a nan. Nan kuma sai ka sa sunanka. Idan suna uku ne sai ka sa guda biyu a nan. Guda biyu za ka sa a nan idan sunanka uku ne, sai ka sa ɗayan a wancan na gaba a nan gurin kenan. Idan kuma sunanka uku ne, idan sunanka biyu ne, sai ka sa first name ɗinka a na farko, last name ɗinka a nan. Wannan ɗin nan da suka rubuta family name shine ko last name ko kuma surname. So bayan nan sai ka zo sai ka shiga nan, sai ka sa wato date of birth ɗinka a nan gurin. Za ka shiga nan ka shiga kalanda ko kuma kawai ka tafa shi a nan, sai ka tafa date wannan birthday ɗinka a nan gurin. Nan kuma optional ne, ranar da ka karɓi ID card ɗinka za ka ganta a jikin ID card ɗin, sai ka sa ranar. Nan kuma ranar da zai expire. So amma waɗannan duk optional ne, ba dole ba ne sai ka sa, kawai sai ka taɓa next. So ni ko da na taɓa next ba zai yi ba, tunda already na riga na tura document ɗina tun wajen shekara 2 ko 3. To amma dai ban san me isa ya ɓace min ba, dan ko ɗazu da na shiga na ga ina under review. So bayan ka riga ka cike wannan na farkon, wannan shine step 1 kenan da kamar yadda kuke gani a wajen da za ka yi wato applying na KYC. Sai kuma abu na gaba shine inda za ka sa front page na ID card ɗin naka.
Bayan nan sai kuma back, wato bayan ID card ɗin naka shi ma sai ka zo ka sa shi, shine za ka ga sun buɗe ma nan. Sai kuma abu na gaba, bayan ka sa ID card ɗin, za su ce kuma ka ɗau hoton ID card ɗin naka ka riƙe. Sai kuma nan sai ka zo ka yi face verification. So waɗannan su ne step step ɗin da ka gama su za ka ga ya tafi under review kamar yadda na mutane da yawa yake. So idan ka gama turawa nan ya tafi under review, to sai ka jira. So sai kuma abu na gaba, wanda nasu yake under review ko kuma incomplete, su ma yanzu za mu dawo bayani a kansu, wanda shine asalin musabbabin yin bidiyon namu, kamar yadda ake ta samun wannan matsalolin a yanzu haka. So bayan ka shigo naka, idan under review ne zaka ga ya nuna maka under review ko incomplete. So akwai wasu wato bayanai da ko in ce hanyoyi da ake bi wanda ake samun mafita insha Allahu, kamar waɗannan. Ga wasu wato format na wani message da ake shiga a tura musu a wajen wato Sidra support ɗinsu. So za ku ga akwai na under review, idan under review ne da kai gashi nan, idan incomplete ne gashi nan, idan required image ne shi ma gashi nan. So kowace matsala ce da kai, sai ka zo sai ka copy message ɗin da kake buƙata a nan gurin, sai ka je ka tura musu. Wanda bari mu shiga cikin wato Chrome sai mu yi searching, sai ku ga gurin da ake tura musu. So idan ka shigo Chrome ɗinka kawai sai ka rubuta Sidra support, Sidra Chain support, gashi nan ma har ya fito. Za ku ga gashi nan a farkon nan. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya rubuta, gashi nan Sidra Chain support, kawai sai ka taɓa shi. So idan ka rubuta shi ka taɓa shi, zai kawo ka wannan na farkon, shine wato wajen support ɗin nasu, sai ka taɓa shi. So gashi nan, wannan shine form ɗin da mutum zai cike. Abu na farko shine zaka sa sunanka a nan, full name ɗinka zaka sa shi a nan, sai kuma email ɗin da ka yi amfani da shi wajen yin rajista na Sidra sai ka sa shi a nan, sai kuma subject ɗinka, under review kake ko incomplete ne ko kuma image ne ko waye ne, sai ka rubuta shi a nan, shine zai zama subject ɗinka. Sai ka kwafo message ɗaya daga cikin wannan message ɗin da na nuna muku, wanda zan sa muku a cikin description na wannan bidiyon ko kuma a ƙasan comment, ko kuma dai in a Facebook ma kake kalla za ka gan shi, sai ka kwafa, sai ka zo ka sa shi a nan gurin, kawai sai ka taɓa submit ticket. So insha Allah in dai ka zo ka yi submitting ticket ɗin nan, so ba sa daɗewa, kamar yadda aka yi wa wasu, insha Allah za su yi mana wato approve, ko in ce za su yi mana verifying na account ɗinmu na Sidra. So wannan dai shine a taƙaice wannan abubuwan da ya kamata a ce mutum idan yana da matsala da Sidra zai yi ƙoƙari ya yi, wanda bayan ka riga ka gama insha Allahu sai ka jira. So a nawa ni ma ina under review har yanzu, kuma da na taɓa wajen view document ɗin nan kamar haka ɗin nan, kawai yana kawo ni wajen da zan ga document ɗina is under review. So amma ban san me isa ba daga ɗazu zuwa yanzu kuma ya ƙi nunawa. So ban sani ba ko aikin aiki na ake insha Allahu, wanda next time da na buɗa zan ga an mun approve. So idan bidiyon nan ya birge ka, kai mana sharing, ka yi mana like.